Alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma Malam Dikko Umar Radda. Abubuwan da muka yi ƙarƙashin jagoranci na a faɗin jihar Katsina, na yanda muka yi na taimaka ma bayan Allah, Ubangiji Allah, mun ga sakayya tun daga duniya. Allah ka ba mu sakayya da ta linka wannan a gidan lahira. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda ni ne na gayyaci 'yan jarida domin in ba da wata sanarwa wadda take mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Sanin kowa ne ina jagorantar wata gidauniya mai suna Gwagware Foundation, wato gidauniya wadda mai girma gwamnan Katsina na yanzu ya assasa ta taimakon bayan Allah, musamman marayu da marasa galihu, wadda akalla muka ɗauki tsawon shekara 8 muna faɗi tashi a faɗin jihar nan gaba ɗaya. To yau Allah da nashi ikon, Allah ya ba mai girma shi chairman board of trustee na wannan ƙungiya, wato shugaban majalisar ƙoli. Yau Allah Ubangiji ya ba shi, shi ne ke jagoranta al'ummar jihar Katsina matsayin gwamnan jihar Katsina. Shi kuma mai girma Malam Dikko Umar Radda, to ina ɗaya daga cikin wanda ya ɗauka, ni ma ya bani wani ɓangare wanda yake jagorancin, ni ne shugaba na tsaftace muhalli na jihar Katsina gaba ɗaya. To duba da wannan dama da mai girma Malam Dikko Umar Radda ya bani, mai gidana, to nake son yi amfani da wannan damai saboda wasu dalilai da ɗan dama, cewa mataimakina Malam Yusuf Aliyu Musa zai taking over na ayyukan da nake yi, zai zauna matsayin shugaba na wannan gidauniya, domin abubuwan yanzu sun yi mani yawa, sun taru da yawa. Siyasa muke yi, babu abin da ba ta ɗauke da shi. A ita wannan gidauniya, ga wanda suka sani sun san kuɗin aljihun shi mai girma gwamna tun kafin ya zama gwamna tsawon shekara 8 yake ta faɗi tashi da taimaka ma bayan Allah. Kuma ni ga lokacin ni nake jagorantar ta. Muna abubuwa da yawa wanda lokaci bai bari in lissafa su tsawon shekara 8. To yanzu zan ɗauko ɗaya misali in baka. Idan aka ce yau abincin da muke raba ma bayan Allah wanda Malam Dikko Umar Radda ke ɗauka cikin aljihun shi ya sawo mu rarraba. To ga lokacin da ake wannan taron ni ne shugaba mai bayani, sai ka ga abinci buhu ya kai 300, 500 na shinkafa, ga buhun masara, ga waye. To in na tsaya ina wannan jawabi matsayina na shugaba, wani ɗaya daga cikin, ina riƙe da wani ɓangare a cikin gwamnatin jihar Katsina. To siyasa muke yi, wani ma yana neman wani abu ba dalili ya ƙirƙira. To sai ka ji wani abu ya biyo baya ce ai shugaban hukumar SEPA ne, yana an ɗibi kuɗin gwamnati ake raba wannan. To da abubuwa wanda suka yi wannan ma. To duba da wannan ne muka yi nazari, mataimakina Malam Yusuf Aliyu Musa zai taking over matsayin shugaba na foundation. Ni kuma yanzu ina cikin membobi na majalisar ƙoli na ƙungiyar Gwagware Foundation, wato Board of Trustee members. Mu ne uwaye masu ba da shawara. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma Malam Dikko Umar Radda. Abubuwan da muka yi ƙarƙashin jagoranci na a faɗin jihar Katsina, na yanda muka yi na taimaka ma bayan Allah, Ubangiji Allah, mun ga sakayya tun daga duniya. Allah ka ba mu sakayya da ta linka wannan a gidan lahira. Shi da ya assasa, Ubangiji Allah, Allah Ubangiji Allah, ka san abin da ya yi, kuma Allah kaɗan daga cikin abubuwan da ya na alheri ne a cikin wannan gidauniya. Allah ka fara nuna ma duniya irin sakayya da za ka yi mashi. Allah ka lullunka mashi a gidan da gidan aljanna.
To, mai girma darakta, tsawon lokaci da ka ɗauka a wannan gidauniya, wani irin ci gaba ka kawo wannan gidauniya?
To alhamdulillah, gaskiya lokaci bai iya isa in maka bayanin irin ci gaba da aka samu ƙarƙashin jagorancin da nake. Gaskiya lokaci bai ba da lokaci in yi bayani, saboda abubuwan ba sa ƙirguwa, abin da Bature ke ce ma uncountable. A wannan gidauniya, wanda suka sani da al'ummar jihar Katsina da duniya, gaskiya ƙila in ka je waje an baka labarin irin ci gaba da aka samu da taimakon da aka yi ta dalilin ta a ƙarƙashin jagorancin da nake. Alhamdulillah, ba na iya misalta ma gaskiya.
'Yan makaranta da aka taimaka da littattafai da uniform da kuɗin registration, marasa lafiyan da aka ɗauki nauyi da magungunan da aka ba da, ba ni iya lissafa ma marayun da aka taimaka, ana ciyar da su, ana musu ɗinkuna, ana ɗaukar ɗawainiyar karatunsu. Abubuwa ma da yawa wanda su sun ma yi yawa wanda shi bai ma bari a bayyana su. Shi mai girma Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina na yanzu, bai bari ma a bayyana su. Don wallahi ina mai tabbatar maka masallatai da ya gina ba su da iyaka. To kamar yadda na faɗa ma, sai dai kawai abin da ya zama dole ko baka hiɗi ba sai mutane sun gani. Wannan gidauniya mun taimaki mutane tsawon shekara 8. Mun taimaki mutane gaskiya babu iyaka, ba ni iya lissafa maka. Mata ba su ƙirguwa inda muka ba kekunan ɗinki, musamman da aka ban ma marayu, da injinan markaɗe. Abin bai zan dai ɗauko ma littafi ka diba iya dibawa ka.
To mun ji wasu nasarori, to ko akwai wani ƙalubale da aka fuskanta?
To alhamdulillah, ka san rayuwa bayan da za a ce ka yi ta babu ƙalubale. Gaskiya kam ƙalubale, an tunkari ƙalubale, amma duk ƙalubalen da na tunkara inda tunda ba daga gare shi ba ne, ni bai damun ba. A ƙila wani harsashen wani abu ko kuma wani wanda ke waje ya tunanin muna yi ne don kuɗi. To shi wanda muke yi ma ya sani, kuma Allah da ya halicce mu ya sani kyakkyawan niyyar shi Malam Dikko Umar Radda da muka gani na babu abin da ke zuciyar shi sai ya taimaki bayan Allah. To shi ne muka zo ya ba da goyon bayan shi, saboda mu iyaka in mun gani ya sa mun shirya mu aiwatar, amma ɗaukar nauyi da ba da abin shi ne ke badawa. A ƙalubale kamar yadda ka faɗa akwai shi, an same shi cikin gida, an same shi waje. To amma dai wannan ni bani kallon shi, tunda in Allah yana maka faɗa ai baka ciya ka saka ma kanka. So na ga ƙalubale gaskiya da yawa. So babban dai abin da ya yi man daɗi, ka san dukkanin mutum za ka ga cewa yawanci wanda Allah ya ɗaukaka to daga 'yan uwan shi ne za ka ga ka fara samun matsaloli. To gaskiya kwata-kwata ni ban samu wannan ba tsawon shekara 8. Ban taɓa samun wannan ba. Musamman manya ba na taɓa manciya. That is why yanzu ni kaɗai in zan tuna marigayi Malam Alhaji Aminu Umar Radda sai hawaye su zubo mani. Irin yadda ya ga muna hidiman nan ta foundation, wasu ɗaya ubansu ɗaya da mai girma gwamna, yadda ya ɗauka da irin maganganun da yake mani da mai girma Bare Bari ubanmu mai garin Radda. Babu inda na fuskanci wasu ƙalubale. Kaga abin da ya kamata ma in hiɗi masa su ke hiɗi man. Yaci sun ce muna godiya, tsakaninmu da kai sai godiya. To ka gani ni alhamdulillah. Sannan shi kuma ina hiɗi, na zauna da manyan mutane, ban taɓa zama da shugaba wallahi irin Malam Dikko Umar Radda ba, ban taɓa zama ba. Adali ne 100%, 100%. Ai shekara 8 na ce muku ina jagorantar ƙungiyar nan, wannan gidauniya. Da Allah ya sanya irin wasu shugabanni ne, to ba shekara 8 ba, ko wata 8 ba, ba abin da bai zo wurin shi ba. A ɓata ni, a yi man sharri, a yi man ƙazahi, a yi man hassada, a yi man makirci, ba abin da bai ba a zo ba. Amma ban taɓa gani daga gare shi ba, ban taɓa ganin wani abu ba. Hasali ma lokacin da za ka je ka yi wasu maganganu kaina, to gobe ko jibi sai ka ga kuma ya bani wani assignment ɗin, sai ka gane wannan ɓatancin da kai ma bai yi wani tasiri ba. So gaskiya ina godiya ga wannan bawan Allah, Ubangiji Allah, Ubangiji duk abin da ya sa gaba, Allah Ubangiji ya bashi nasara, ya mashi jagora. Yadda Allah ya ɗaukaka shi a gidan duniya, Ubangiji Allah ya sanya ɗaukakan lahira ta hita duniya. Allah ya mashi sakamako da gidan aljanna.
To kai yanzu ka bar wannan mukami, mataimakin ka zai ɗauka. Wani irin kira za ka yi gare shi don ci gaba da abin da ake?
To alhamdulillah, shi mataimaki na Alhaji Yusuf Aliyu Musa, ai duk ma abin da ake yi dama da shi muke yi, da shi muke yi. A kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ga duk talayyar shi da hudodin shi da Sayyidina Abubakar yake yi. Ya iya ya ga yadda ake yi, abin da ba a yi ma Abubakar wahayi, amma duk abin da Manzon Allah zai activities ɗin da shi ake. To Malam Alhaji Yusuf Aliyu Musa, duk abin da na yi tsawon shekara 8 da shi muka yi. Ko dan da yake in ce shekara 5 shi, saboda ita foundation shekara 6 muka yi da shi, amma foundation shekara ta 8 ita. An asasa foundation A cikin watan September a cikin shekara ta 2015, lokacin da mai girma gwamna ya samu muƙamin Chief of Staff. A lokacin ne daga ni sai shi muka assasa ta, ne mashi bayani kuma ya gamsu saboda mai ilimi ne. Sai ya ɗauka cewa ga wani nan wanda zai kama mani in ƙara gyara lahira ta. Haka ya ɗauka ga fahimta ta. Ya zo ya bani goyon baya, aka yi ta yi. To sai da muka shekara 2 muna yin ta. A mataki ma farko, mataki na ƙaramar hukumar Katsina muka yi ta. Sannan bayan shekara ɗaya ta koma mataki na Katsina Senatorial Zone, wato local government 11. To lokacin da ta zama ta local government 34 ne muka haɗu da shi Yusuf Aliyu Musa, ya shigo ciki, maharin ya zama mataimaki na na shiyya Funtuwa Zone. To duk abin da muke yi gaskiya tare muke, ya iya, kuma na tabbata har ga Allah ba za a samu matsala daga gare shi ba. Kuma dukkan haɗin kan da gwamnatoci na da sauran mutanen gari suke badawa za su ci gaba da bashi. Mutum ne na kirki, mutum ne mai amana, mutum ne na gari, wanda na tabbata har ga Allah ina ma fatan ya ciyar da wannan foundation gaba fiye da ni. Babu matsala tare da shi gaskiya. Kuma kamar yadda faɗa muku, ai ni yanzu in ka ga na bar foundation, to ƙila an sa ni kabari. Ban san komi ba sai foundation. Ita ce ta yi masa sanadiyar abin da ban mance har abada a rayuwata. Saboda ni na daɗe tun lokacin Abacha nake siyasa. Ni ina cikin shugabannin wata jam'iyya lokacin Abacha da ake ce mai UNCP. Na zauna da mutane daban-daban, amma tsakanina da Allah, tun da nake ga cancanta ina da ita, ga qualities ɗin, ga wahalar da na yi ɗin duka na yi, na cancanta, amma muƙami wannan wanda ake ba SA na local government 20,000 ba a taɓa ban ba. Amma yau ga ya Malam Dikko Umar Radda ya ɗauko ni ya sa ni cikin jigajigai jami'an gwamnati na jihar Katsina. In yanzu na rasu aka ce yau an ba da sanarwa na mutu, za a ce executive director na hukumar tsaftace muhalli. Haka za a hiɗi a rubuce. Haka 'ya'yana an za su rubuta wani abu a kaina, duka Malam Dikko Umar Radda. To ba ni mance foundation, ba ni mance Malam Dikko Umar Radda. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, Allah shi ƙara mai ɗaukaka, Allah ya shirya mashi zuri'ar shi duniya da lahira.
Amin. To, mun gode.